Wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tausayawa nake ta yi idan na ga matan karkara. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara, kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wata ran shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa.
Ai ba sai kin cika yaji ba. Kila shi bai shan yaji.
Allah ka san mu na karkara. Mu saba da yaji ba ai.
Wallahi ai shi din ne.
Yawwa.
Kuma dai. Gaskiya. Kauna ƙauna.
Yayana.
Kauna ƙauna. Bala mai shago.
Ah, Nasir.
To ƙauna.
Na'am yayana.
Kawai mun maki bayani.
Na'am.
Wannan shine Bala mai shago.
Tabbas.
Amma dai waƙa baki bai ta. To ta hira. Bala mai shago.
In rera mata kenan. Ah, gaskiya ne. Kamar yadda abokina ya maki bayani, ha, ni dai mutumin karkara ne. Lallai tabbas ni amini na ne, kuma garin nan tun kafin in san kowa garin nan shi na fara sani. Ma'ana shi haka ne inda naka dan sayan kaya, ko ba haka ba, masu sauƙi in kuma can karkarar mu. Kuma kamar yadda ya gaya maki, lallai tabbas ina son ki kuma wallahi sai dai ban sani ba ko zan samu amincewar ta kai abokina. Ma'ana za ki amince da abin da abokina ya gaya miki. Lallai tabbas ni ina son ki. Abokina haka ne ai ko?
Ai bayani a
Ai wannan ba wani abu ba ne Bala.
Na'am.
Ni ma ina son ka.
Allahu akbar. Kai gaskiya ta gala ga.
Ai na gaya ma kwata da hankalin. Ai ƙauna ta ba ta juya min baya.
Wallahi na da. Kuma ga gala da ka gani. Tun dai ban taɓa cin irin ta ba. Duk zuwa na da na kai birni ban taɓa cin gala irin wannan.
Haba.
Wallahi.
Ashe za a ci gala.
A'a, ana ma cin gala.
In haka ɗauke daga kai ta karkarar ta huku.
Na'am.
To kai hakan sula.
Kace.
A to ko kansilan ku aure a birni?
Gaskiya bai aura ba. Kuma ko da ya aura bai aure irin wagga wata iya gala.
Ina da shi na gani.
Saboda wa gala da kaka ji har wasu kunnuwa na ji suna motsi. Saboda ba taɓa cin gala irin wagga ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba na gala.
Ai ina gaya ma lalle na tabbata da cewa abokina lalle kai masoyina ne.
Wai
Waga ƙaunar ta haka.
Abin ba a ci komi.
A ba a ci akwai yalla abokina.
Ai dai fatan mu Allah sa alheri.
Amin amin, nagode abokina.
Allah sa alheri.
Ai ban da irin ka garin ga. Shekara shekaru Kuma a ce ga wata sakayya da kai min ta ƙaunar ka.
Wallahi.
Ce ƙara haɗuwa. Ai abun. Wato ba kaɗan ɗauke ka ba.
Ai yanzu da kai kunnuwa suna wani zun zun saboda galaga. Wallahi.
Kai Allah sarki.
Ai.
Ƙauna.
Yayana.
Ai ƙaunar gar ka gani.
Na'am.
Yanzu ka ji na.
Na'am.
Abu ai bai
A'a na.
Tanimu ba a samo kunun ba, ya ƙare.
Tun da na ga kin hita kina jan ƙawahu kamar kazar da ƙwayan mace ma cikin ciki, nace to yau kin tashi da bakin hali. Kin tashi da bakin hali. To wallahi ni ƙarya ki baki, wallahi baki iya ganin ƙarshe na. Wallahi baki iya ganin ƙarshe na. A ne moda sai dai ta biranda. Wallahi sai dai ta biranda. Ki ban wuri, Allah, Allah, ki ban wuri. In kin ga dama ki dama hura ki kai min daji. In kuma kin ga dama ki yi kwancen ki. Wallahi wallahi ina sa kai, wallahi ina iya sa rabin duron ga in kilma miki kashi. Wallahi na faɗa miki kuma kin ga tahiyata.
Fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka.
Zali, ina fatan dai kayan da na baki wanki ɗazun sun bushe ko?
Don Allah ka yi haƙuri. Dakan nan ne ya tsayar da ni, kuma na yi shara, kuma ga sanwa, kuma gwaggo ta ba aiki. Kuma dai ba ma kuɗin sabulu.
Baki dai niyya ba. In ban da wulaƙanci, duk har zan hita baki gaya min cewa babu kuɗin sabulu ba. Sai yanzu zaki ce min wai babu wani kuɗin sabulu. Me yasa baki gaya ma baba ya baki kuɗin sabulu kin ka min wanki ba?
Don Allah ka yi haƙuri, yanzu in na gama sai in zo in yi.
Kan maki. Kan maki.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara.
Malam Bala, Malam Bala.
Allah taimake Zakari.
Malam Bala, kai babban ɗiba to wanga yayi.
Haba. Ai wanga abincin da ka gani. Ai an ba da ƙoƙari, an ba da himma sosai.
Ai ko babban gida albarka.
Ai ta iya abinci sosai.
Kai ƙoƙari.
Ai ta iya abinci sosai.
Wanga haka shike.
To ina ga ai sai mu koma can bakin shago ko?
Eh, haka ya kamata mu yi.
Sai mu koma can bakin shago.
Eh, masha Allah.
Ai. To, uwar gida mun hita.
To mai gida, Allah ya kiyaye.
Amin, sai ki shiga da kayan ciki.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa.
Wa alaikum salam.
Baka gane ni ba, ni ne mai zuwa siyayya gurin ka.
A yanzu na gane ki, na gane ki.
To da wata alfarma na zo nema gurin ka.
Na'am.
Mijina ne wallahi ya yi tafiya wata 2 kenan, ya tafi ya bani kuɗin da ya bar mana ya ƙare, ni da yara na ko kari ban yi ba.
Yanzu ka taimaka min da bashin gari gwangwani 2 da suga 10 har zuwa jibi in biya ka.
To, gaskiya bai Allah na tausaya miki. Sai dai gaskiya abun ba zai yi ba. Saboda harkar mu ta provision harka ce wadda idan mutum ya tsaya ba da bashi kayan shekara za ka ga ma babu komai shago. Don haka gaskiya bai Allah inda da hali da na taimaka miki, amma da Allah ki yi hankuri, gaskiya ba zai samu ba.
Dan Allah ka taimaka min.
Amma bai Allah da Hausa wani ka magana ga ko ke ba kurma ba cikin jini. Kawai da yake haƙuri.
Bala.
Ne. Zakari.
Bala, me take nema ne? Na ji kamar tana cewa ka taimaka mata.
Eh, tana magana cewa wai mijinta wai yayi ta ba ta da abincin da za su ci. Kawai ni na ce mata ba zai samu ba.
To shine kuma kai dan rashin tausayi ba za ka taimaka mata ba?
A haba to ai ka san harka ta provision. Yan labai ai sai irin ku. Mu yanzu in mun ga in na gwada haka ai kayan a shekara ba komai cikin shagon. Yan labai wannan ai sai
Bare. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ai da yake ka san baya nan ya tafi birni.
Na sani ai. Ya gidan?
Gida lafiya kalau. Ya za ka yi tsaye nan? Ai sai ka zo mu shiga ciki ko?
To shikenan, na gode.
Ai mu shiga kawai.
To shikenan.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa.
Ki sha maganin Indo.
Kashe mu cikin wata rayuwa.
Tanimu.
Na'am.
Da Allah yan kate daji sai ka ebo mana sassaƙen ɗoruwa.
To, gogo.
Ah, maraba. Sannu da zuwa.
Zalici. Sannu da zuwa. Ga wuri, bismillah.
Zo zanna Zali.
Bismillah ga wuri.
Sannu da zuwa Zali. Sannu Zali.
Indo, ya jiki?
Na ga sauƙi Zali, ina ya Sani?
Ya Sani bai dawo ba.
Jiki yar ganan da sauƙi, sauƙi na zuwa a hankali.
Gogo. Ni na wuce.
Indo? Tashi mu te, ki zuba miki ruwan zafi a yi salati ko.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa.
Ai da kai ina baka labari. Ga alama bana gonan nan zan samu albarka sosai cikin gonan.
Haka ne.
Shi yasa har kwana biyu ban samu zuwa birni ba. Saboda kullun ina gonan nan. Na kasa na tsare sai na ga abin da kwance buzu na.
Bala. Kana da lokaci nan ƙarfe nawa yanzu?
To. Ko huɗu da rabi ne ko kasan bokon ba zurfi ne cikin shi ba, duba da kanka.
Eh, na gani.
Haka ne ko?
Eh, haka. Bala?
Na'am.
Ina dan da uzuri zan dan shiga.
A to ba dama. Ba dama Zakari, mu muna nan bakin shago.
Sai na jiyo ko?
Ta, to ba dama.
Bana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Malam Bala. A'a. Na bana yara mata ya zan yi. Ina saƙon nan zan wuce.
Sako? Okay.
To kana ne mi ko kana ne ya bace?
Ba haka naka ni ba, amma dai duk wani sako mai muhimmanci ko ajiya ban barin shi shago. Gida naka barin shi.
To Allah ya tashi kai sauri Malam Bala ka ɗauko man sauri nake zan wuce.
Dan ba ni minti 2 da Allah ka zauna ka jira ni bakin shago zan je in anso.
Amma dai Malam Bala da Allah kai sauri ka dawo.
To ba damuwa. Zauna ka jira ni.
To To don Allah Malam Bala.
zauna.
Ki hanzari.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da gane
Dama wurin ka ni da Allah yau sauri ciwon indo ne ya tashi.
Eh?
Ciwon indo ne ya tashi.
Kai gogo, gogo, wallahi ni dai bani iyawa. Wallahi na gaji ban iya tun da dai ta gagara samun sauƙi. Wallahi kawai ta yi gidansu. Ciki ne aka wa. Ciki ne aka wa kuma cikin ga ya zube. To wallahi ni kawai ta yi gidansu gogo, wallahi kawai ban iyawa.
Anya Tanimu, kana ganin yin hakan ba zai zama abin magana ba?
Gogo, ni abin magana tun da dai uwayenta sun san mun iya kai mu. Wata nawa ana abu guda? Kusan wata nawa ana abu guda gogo? Ta gagara samun sauƙi. Wata nawa? Gogo di ba shi ga duwe da na rami. Di ba duwe da na ƙare kamar akuya manya. Gogo.
To shikenan. Mutahani sai ya sanar da mahaifinka.
Ko kwana wallahi ba ta bari eh gogo. Yadda ni ga rana haka naka ganin dare. Kawai Ni wallahi Kawai ta yi gidansu wallahi.
shikenan. sanar da mahaifinka.
Shi an matsalar jammace wallahi. Kawai.
Shikenan ni da yanzu mutum ya sanar da mahaifinka.
Kawai ta yi gidansu wallahi. Kawai ta yi gidansu. Ma kawai. Amma matsalar jammace kenan wallahi.
Kuma ke kin tabbatar da ba abun da kin kai mashi. Yace ki je gida.
Wallahi baba cewa ya in zo gida in ci gaba da jinya shi ya gaji.
To in ma har wani abu ne ai kamata ya aiko ya ce mu je mu zo da ke. Ba ya turo yarinya haka kawai ba, bai dace ya turo ki ba.
To ni ma shi ne gani, eh? Amma yanzu ta zauna. Ki bari ni yanzu in na hita zan same shi in ji daga gare shi. Sai na dawo.
Zali, aikin mai kika har yanzu baki aza mana sanwa abinci ba, ko so kike sai yunwa ta kashe mu?
Da Allah gwaggo ki haƙuri yanzu zan ɗora.
Salamu alaikum. Wai me yasa ba ku tausaya ma Zali kuma ga ta da juna biyu?
Kai ma ka fara ɗaukar ɗabi'un nan irin na 'yan birni, ai ba zama da miji ne kawai aure ba har da taimaka ma suruka.
Oh, ki haƙuri Zali. Wannan ita ce rayuwar aure dama.
Sai ki yi ki aza don lokaci na ƙurewa.
Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin Arziki daga Allah ne, to mu kare mutuncin mu, kar mu tsunduma a wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. ‘Ya'ya kyautar Allah, in ya baka to kai godewa. Sannan kai renon su akan hanyoyi kyawawa.
Zali, lahiya? Me ka faruwa?
Ɗaukata, ɗaukata, taimakata.
Tashi tsaye.
Kai ta cikin ɗaki.
Zali?
Talabata.
Sannu Zali. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗaukata.
Zali? Sannu.
Allah ka tsare mu shiga Rayuwa.
Ko haihuwa ce?
Sa ta cikin ɗaki ne.
Shi alhaki kwaikwayo ne, komi kankantarsa yana binka. In kawa wani cuta to walla rabbana bai ƙyale ka. Ranar sakayya za ta zo in mun tashi wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Haihuwa ce?
A'a, ina ganin ba haihuwa bace, don cikin bai isa haihuwa ba.
To ina ganin kamata ya yi a mai da ita gida ta haihu ce.
Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa.
To wai wanga abu da mi ma ya kama saboda Allah da Annabi. Ah, shikenan abu ba lissahi. Wa alaikum salam. Malam Ibo? Barka ne. Ya hidimomi? Ya gida? Lahiya lau Malam Ibo. Lahiya lau. Lahiya lau Malam Ibo. Ya gida? Ya aka ji da lokaci? Ya al'umma? To masha Allah. Masha Allah. Malam Iro, wurinka da
To Audu Maroƙi, lahiya.
Saboda cikin damuwa nake. Tsakanina da Allah. Duk inda raina yake ya ɓaci.
To.
Kuma ba a kyauta min ba saboda Allah. Eh? Ai al'amari in ya zo.
Da abin da ka shuka to wataran shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi, mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kada mutuncin mu, kar mu tsunduma a wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. ‘Ya'ya kyautar Allah, in ya baka to kai godewa.